Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Har kullum ga mun sake zo muku da wani ƙayatacce mai suna Kausar, wanda ke ɗauke da darussa iri-iri da ilmantarwa, haɗi da soyayya mai tausa zuciya gami da sanya nishaɗi. Wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa, ni Mama Hibba zan karanto maku. Masu sauraro, kasance da mu a Muradin Zuciya TV gami da danna mana subscribe da liking da kuma sharing da comment domin ku riƙa samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Na sha tambayar kaina me yasa wasu mutane, ko in ce Hausawa, ke ɗaukar matsalar bambancin ƙabilanci, addini da al'ada da matuƙar zafi, har hakan ya shafi rayuwar yaron da aka haifa. A ganina duk auren da aka gina a matsayin aure na addini, aka kuma bi ƙa'idar da addini ya shimfiɗa wajen yin sa, aure ne da ya cancanci a karɓe shi kamar sauran aurarraki, a kuma karɓi ɗan da amana kamar sauran 'ya'ya ba tare da la'akari da wannan bambance-bambancen ba. Amma ni ba haka ba ne a tunanina da ra'ayin dangin mahaifina ba. Ni dai na taso da tabbacin Baffa Jibrin shi ne kaɗai ke so na, ba ni da kamar Baffa, don haka har kullum nake ƙara bin shi da addu'ar tsawon rai da lafiya dawwamammiya. Ba wai Baffa ne kaɗai nake da shi a duniya ba, a'a, ina da ƙannen uba waɗanda ban san da sunan da zan kira su ba, sai dai in ce tsana da tsangwamar da suke yi min yana da nasaba ne daga mahaifiyata da suke cewa ɗan uwansu ya guje su a dalilinta. Duk da haka ina jin daɗin rayuwar tawa a hakan. Rayuwar talle idan an dawo makaranta, yo me ya kai ta daɗi a wajen yaron karkara? Abubuwa iri-iri daban-daban, babu wanda Inna Laminde ba ta ɗora mini, tun daga kan dafaffiyar gurjiya, rogo, dafaffen makani, kumurci, soyayyiyar gyaɗa, marau-marau, tiɓis-tiɓis da dai dangoginsu. Da abin da ya ci gaba ne aka koma dafaffen ƙwai, babu kuma abin da Inna za ta ɗora min ban siyar na kawo mata cikakkun kuɗi da faranti ba. Don haka Inna take tsammanin ko wani maƙarƙashiya nake da shi na samun ciniki. Ta sha cewa loko ake ja na a yi min juye a bani kuɗi, ko ta ce maza ke ja na zaure, wanda a zahiri ba haka ba ne. Mutanen gari kaɗai ke so na a sabili da bambancin kalar fata da gashin kaina wanda ya bambanta da nasu, don haka ne sau tari suke rububin sayan abin hannuna. Babu yadda Baffa bai yi da ita akan ta daina ɗora min tallan nan ba, sai ta ce kuɗin kayan aurena nake tarawa da kaina. Idan ba haka ba uban wa nake tsammanin zai yi min kayan ɗakin? Baffa bai da ƴa mace kuma ba zai fara a kaina ba. Yo meye amfanin ɗiya mace a karkara idan bata yi talla ta samo abubuwa guda biyu ba? Mijin aure da kuɗin kayan ɗaki. Ko ita ta haifi mace, iyakacin gatan da za ta yi mata kenan. Amma kullum Baffa ya ce bata yi daidai ba, don ana son a goranta mata cewa ni ɗin ba ‘yarta ba ce. Iyayen nawa na so na suka watsar da ni suka haure, don haka idan ba a gode mata ba to ba za a kushe mata ba. Baffa kan ce, amma saboda Allah Laminde, ba ki ganin hakan ya tauye karatun Muhammadiyarta? Sai ta ce idan ba za ka gode min ba to ka ɗauke ta ka kai ta duk duniyar da kake tunanin daidai ne da rayuwarta. Sai ya murmusa ya koma ba ta haƙuri, don daga ni har shi ba mu da wata fawa dai a kai Inna Laminde. Gafara dai, gafara dai, ko masu gidan ba sa nan ne? Daga can ƙuryar ɗaki Laminde ta amsa, muna nan, ƙaraso ciki Hajiya Hajara. Ta ce daɗina da ke Laminde ɗaukar murya. Ta yi murmushi a daidai lokacin da ta rage tsawonta don shigowa ɗakin wanda ke ɗauke da ‘yar ƙanƙanuwar ƙofa. Tun irin ginin nan ne na iyayenmu da kakanninmu, Laminde ta ce, mutanen birni kenan, ashe talaka na ganin ku? Ta ce sai idan talakan bai so ba. Ta zauna bisa tabarmar kanaunin da ke shimfiɗe tsakar ɗakin suka soma gaisawa. Gaisuwa irin ta ƙanwar miji da matar wa da suka daɗe ba su gana da juna ba. Daidai lokacin na dawo, duk ƙafafuna sun yi fituk, na aje farantin na ƙarasa ɗakin da sallama don in miƙa wa Inna cinikinta na ƙwan zabbi da na sayar tas. Zuwa lokacin zuciyata fari ƙal take don na tabbatar yau zan samu abinci in ci in ƙoshi. Tunda na sai da ƙwan duka, gobe kuma ranar fita daga gasara ne, wadda kuma ba kasafai nake sayarwa duka ba. A tsarin Inna Laminde kuma iya yawan cinikina iya yawan abincina. Har ƙasa na tsuguna ina miƙa wa Inna kuɗi ba tare da na lura da ya Hajara da ke zaune a gefe ba. Bata karɓi kuɗin ba, ta bi ni da kallo, kana ta jinjina kai cikin takaici. Ta ce Lanto? Na ce na'am Inna. Ta kama kunnuwana duka ta murɗe iya ƙarfinta. Ta ce har yaushe ne? Kullum ina gaya miki in zaki fita tallan nan ki dinga ɗaura zanin arziki, kin ƙi. Kin nace wannan kuɗaɗɗen bambalastan. Kina min baƙin ciki kada ki samo min wanda zai kawar da ke. To ni na gaji da riƙon mai kama da maraya. Komai na yi a ce ban yi daidai ba, ko kin ƙi ko kin so aure zan sa ubanki ya yi miki in huta. Allah ya gani na gaji, na yi iya bakin ƙoƙarina.
Ban tanka ba har ta gama sababin ta, uffan ban ce mata ba. Bace min da gani tun ban yi ƙwallon albarka da ke ba, ko kafin ta idasa maganar ta tuni na wuce, dan na san kaɗan da aikin ta kenan. Kicin na wuce na samu abinci na an rufe da faifai. Nan na zauna akan dutsen da inna ke amfani da shi wajen girki, na soma cin abincin. Dan wake ne da mai da yaji, an yayyanka tumatir da albasa a kai. Na tsince albasar na zubar, kana na soma ci. Daga nan inda nake ina jiyo sauran bala'in inna duk akan riƙon mai kama da marainiya da aka ɗora mata. Gashi na rasa miji, ta rasa yadda za ta yi da ni. Yaya Hajara ta kyaɓe baki ta ce, ba don kar a ce na yi karambani ba, ko a ce ni ma ɗin ba ni da kirki, da sai in ce ki kai ta wanke-wanke da shara birni kawai ki huta, don ni kan ba zan ɗaura wa mijina riƙon da Allah bai ba shi ba. Ni ma ‘'ya'yana ne a gabana, ba ɗaya ba ba biyu ba, don haka ba na neman ƙari. Can ma kuma kin ga ai neman miji ne. Ga kuma kuɗi da za su bata duk wata, ki samu na yi mata kayan ɗakin. Laminde ta ce, wannan uban nata da ke son ta fiye da 'ya'yansa zai amince ne? Hajara ta ce, bar ni da shi. Ta ce, ni yadda yake kaffa kaffa da ita ai yafi uban da ya haife ta. Idan bata je birni ta yi wanke-wanke da sharar ba, ni ban ga amfaninta ba, tunda baƙin jini gare ta, babu wanda ya taɓa shinshinarta. Babban goro na ma ko wasu na jan ta zaure tayo ciniki a ɗora min jafa'in da ban ji ba ban gani ba, gara dai ku dangin nata. Dangin wa? Hajara ta tare ta, ba dai ni Hajaru ba, dan ni ban haɗa dangi da jinin Yahudawa ba. Au, abin haka ne? Shine ku kuka haɗa mini? To ku san yadda za ku yi da kayarku, amma wallahi ba zan riƙe ba. Na yi na Allah, na yi na Annabi, wanda na daure ma na yi tsayin shekaru 10 da ɗoriya, Allah ya amfana. Dariya ta kama Hajara, ta yi mai isarta ta ce, shekaru 10 kina riƙe da kayarki Laminde, babu wanda ya taɓa jin kanku, ki daure ki ƙarasa ladanki, shekaru nawa ya rage a kai ta gidan miji, musamman ku nan a ƙauye. Ta ce, in wannan ladan ne ban so, kuma na ce da ke baƙin jini gare ta, ba wanda ya taɓa shinshina ta. Ku ɗau abinku ku ƙarata da ita, ba neman ɗiya mace nake ba don ina haifar maza. Hajara ta ce, ki bar lamarin a hannuna, dama wata 'yar uwar baban su Hauwa'u na ji tana cigiyar yarinya kamar ta. Yaya Hajara ce a ɗakin Baffa ta kwantar da murya cikin hikima tana roƙonsa ya bata Lanto, za ta riƙe mishi amana, za kuma ta samar mata aikin yi a can Kano. Baffa ya ce, aikin yi? Wani irin aikin yi? Da dai makaranta za ki sanya ta Hajara, da na fi jin daɗi. Shekaru na sun tura, ina da burin samar ma Lanto kyakkyawar rayuwa kafin in bar duniya, da abin da za ta dogara da shi, ko da ba ta tadda samun ganin iyayenta ba. Sai Hajara ta koma lallami cikin ha'inci ta tabbatar mishi cewa ba za ta bar wata rayuwa maras kyau ta faru da Lanta ba, ita ma tana da haƙƙi a kanta. Dole Baffa ya yarda, ya umarce ni da in haɗa kayana mu koma tare da Yaya Hajara. Hajara ta ce, ai sai zuwa gobe za mu wuce, bata gama halartar 'yan uwa ba. Da daddare Baffa ya kira ni, na gama na koma gefe na zauna cike da damuwa, wanda kullum yake bi na da ban haƙuri kan in jure, wata rana sai labari da halin matarsa. Ya ce, Lanta ki ƙara haƙuri akan naki na da, rayuwa wata rana sai labari. Ni ma haƙuri nake yi da ita saboda 'ya'yanta. Ta zame min dole, duk abin da ya yi farko yana da ƙarshe. Duk yadda za ta yi da ni ba zan taɓa ba da ke auren sadaka ba. Yadda take so sai sadda Allah ya kawo miki miji mai son ki, mai ƙaunar ki. Ai alhakin ki ke bibiyar ta, ga nata 'ya'yan nan duk sun ƙi karatu sai gantali a titi, ke kuma da ta hana karatun Islamiyya ko a gidan mijinki idan kina da rabo sai ki yi. Tunda kin samu ilimin firamare ai an gode Allah. Daga kowane mataki na rayuwa za ki iya ɗorawa. Ire-iren maganganun Baffa ne ke nan gare ni a kullum idan ya gani cikin damuwa. Kowa ya san dai shi ɗin bai je makarantar boko ba, amma cuɗanyar shi da al'umma daban-daban ya sanya kanshi a waye yake. Wato abin nufi ya san abubuwa na zamani da dama. Na miƙe zan fita bayan na yi wa Baffa sallama, a bakin ƙofa muka yi karo garam ni da ita. Ta ce, to ka da ni zaki ki ji daɗi? Ta ce, Allah ya baki haƙuri. In na kwana na yi ina tunanin wannan sabon al'amari, wato bin Yaya Hajara birni. Kafatanin dangin mahaifina babu wanda ya fi tsanata irin Yaya Hajara. Na san kuma ba ta nufi na da alheri a wannan tafiya. Don ba tun yau ba alamun dan take mata tayin ta ɗauke ni ta tana ƙi, duk akan ƙiyayyar ta ga mahaifiyarta. Sai yanzu kuma rana tsaka ina auna wacce irin rayuwa zan yi da ya Hajara, wadda a zahiri ta nuna min ba tun yau ba ba ta ƙaunata. Ƙarfe 10 na safe na shiga don in yi wa Baffa sallama. Eh, a wurina baba ne, tunda wan babana ne, dogon mutum mai babbar sura, wato babban jiki. Kowa ya kwana ya tashi a ƙauyen Bujawa ya san Malam Baffa Jibril Bujawa saboda shahara da ya yi akan sana'ar shi ta kiwo yana sayarwa, wadda ya girma ya tashi a kanta. Can na iske Inna Laminde ta kai mishi abin karyawa. Na tsinkayi kalamanta na ƙarshe, me zan yi da abin Da za ta samu, illa iyaka in mata tarin aure da su. Duk da dai ake cewa ba ni da kirkin, ban iya zalama ba, sai neman zama lafiya. Idan kuwa yarinyar nan tana cikin gidan nan, ba zan taɓa zama lafiya ba. Kai ana nuna maka samun sauƙi kana kawo ƙabli da ba'adi. Wa ya ƙi rayuwar sauƙi? Baffa ya ce ba na son sauƙin, ni na fi son a bar min ‘yata a nan a gabana. Na fi amincewa, banda dai da ni da Hajara duk ɗaya ne, shine kawai ya sa na amince, amma ba don ina neman wani sauƙi ba. Ita ɗin nan ƙwaya ɗaya tal ta fiye min taron yuyuyinki, ko in ce taron tsintsiya ba shara. Ba don Hajara ba ce wallahi da ba zan amince ba. Wani ya sanyi ya tsirga a zuciyarta, domin idan da akwai abin da take so a rayuwarta a halin yanzu bai wuce barin gidan nan ba. Ko dan kunnuwansu su huta, su samu rangwame daga sababi da baƙaƙen maganganunta wanda take saki babu kunya babu kawaici a kunnuwanta. Baffa ya ci gaba da cewa dan ba zan bari ba Lanto a yi miki abin da ba kya so ba, domin ke ɗin nan duk da nake wan mahaifinki amana ce ke a hannuna, wadda idan na ci ko yaya sai Allah ya hukunta ni. Na ce kaina na sunkuye, na amince Baffa, da kai da ya Hajara ai duk ɗaya ne. Ya ce to Allah ya sa hakan alheri mu ne baki ɗaya. Haka na ci gaba da sake-saken abin da zan je in taras a gaba a cikin raina. Allah ya sa hakan alherin nawa ne kamar yadda Baffa yake fata. Ƙarfe 10 na safe muka bar Bujawa ni da ya Hajara a motar mijinta. Kayana cike tab cikin shuɗiyar Ghana Must Go. Kafin ƙarfe 1 mun iso Kano. Kanon Dabo, Jalla babbar Hausa, yaro ko da me ka zo an fi ka. Direba na jan mu, ni dai na san yaya Hajara mazauniyar garin Jos ce. Ita ce da mijinta da 'ya'yanta, don haka na sha mamaki da na gan mu a Kano. Ba don na san Kano ba ne, a'a, sai don ji da na yi suna furtawa ita da direbanta. Kafin mu taho sai da Baffa ya ƙara kira na ɗakinsa ya ci gaba da yi min nasihar na zauna da kowa lafiya, in kiyaye sallah, in kyautata alaƙata da kowa. Shiga nan, ɓullatan direban ya iso gida mai lamba 21 a cikin Nasarawa GRA. Gidan yana nan a Abbas Road, kwatankwacin sauran gidajen manyan ma'aikatan gwamnati da ke layin. Muka fito muka ƙarasa ciki. Allah sarki, mai zumunci ya zama ne a wannan zamanin. Ko da yake a cewar su dangin mahaifina suna da hujja, yaya Hajara da take matsayin ƙanwa ga mahaifina ba za ta iya riƙe ni cikin iyalinta ba. Ta gwammace ta kawo ni gidan dangin mijinta in yi ta aikatau. In hakan ta faru su dai sun rabu da alƙaƙai sun huta. Tarba ta mutunci matar ta yi mana, tana lale da mu. Ta danna wani abu sai ga wata dattijuwa ta fito daga wata ƙofa da na yi tsammanin madafi kicin ne, sakamakon ƙamshin girkin abinci da ke busowa daga ƙofar da ya baƙunci hancin mu. Ta umarce ta da ta kawo mana ɗan abin jiƙa maƙoshi. Suka ci gaba da tattaunawa a kaina ita da Hajara. Ga dukkan alamu sun jima da sanin juna. To alhamdulillahi na samu karɓuwa wajen uwar gijiyar tawa. Sai bayan la'asar yaya Hajara ta yi shirin tafiya, tana mai ƙara jamin kunne kan yi wa uwar gijiya ta biyayya. A cikin hirar tasu ne na fahimci cewa a wani biki ne da suka haɗu ita da Hajiyar. Ta ce da ya Hajara idan ta je ƙauyensu ta samo mata 'yar yarinya ƙarama da za ta dinga taimaka mata. Na kuma fahimci ita matar gidan dangin mijin yaya Hajara ne. Bayan fitar yaya Hajara muka yi shiru daga ni har ita, tana ta danne-danne cikin wannan wayar ta zamani wadda ko Abuja na ga ta zama ruwan dare. Sai da ta ƙare ta kira wannan dattijuwar ta ce sunanta Baba Larai, za ku zauna tare, sai dai kowannen ku aikin shi daban. Tana kula da kicin ne, ke kuma ba zan ce ga haƙiƙanin aikin ki a cikin gidan nan ba. Bayan taya Baba Larai ayyuka da wanke-wanke da share-share, akwai kula da yara. Babban aikin ki shine shirya su kullum da abincin da za su tafi da shi makaranta. Duk Baba Larai za ta koya miki har ki saba. Sunana Hajiya Fatima Binta, ke kuma fa? Na ce Lanto. Ban taɓa haɗuwa da mutumin da na ji ya shiga raina farar ɗaya irin Hajiya Fatima Binta ba. Ga dai kirki, ga fara'a, ga mutunci da sauƙin kai. Su ne halayen da na fassara ta da su a lokaci ɗaya. Ta ci gaba da cewa za ku zauna ɗaki ɗaya da Baba Larai, ki kula da kanki, ki kula da tsafta, sai mu yi zaman mu lafiya mu taimaki juna. Yara na duka ƙanana ne, suna buƙatar wata wadda za ta dinga kula da al'amuransu bayan ni a ko'ina. Ni 'yar kasuwa ce, ina da manyan hidimomi a kaina, shine dalili. Ina fatan za ki zama da mu cikin amana, mu haɗu mu taimaki juna. A hankali na ce, na yi wannan alƙawarin Hajiya. Ban ida sarfa baki ba suka yi wa falon tsinke suna ta taɗin su na yara 'ya'yan gata. Duk suka baibaye Hajiya suna ta shara mata labarin abubuwan da suka faru da su a yau. Ta ce to ga ƙawa na kawo muku, kuna so ko ba kwa so? Gaba ɗaya suka jiyo suka dube ni. Babban ya yamutsa fuska, sauran ukun suka amsa cikin jin daɗi. Muna so mami. A ƙyamace babban ya ce but she is dirty mami.
Ta murmushi, cikin kwana 2 za ta yi fes mukulis. Ya kyaɓe baki, in dai wannan ce ƙawar da kika ce zaki nemo, to bana so, ina da ƙawaye na a school sun ishe ni. Kai fa Muslim? Ni ina son ta mami. Hudafa ta ce ni ma ina son ta mami, za ta goya ni irin goyon da Baba Larai ke min. Ta ce kin yi girma da goyo, Baba Larai ma ta tsufa balle ta goya ki, balle wannan 'yar mitsitsiyar. Nur fa da ganin ta kaga 'yar auta, 'yar auta, saboda yadda ta bi take lafe jikin mamin. Ta ja bakinta ta tsuke bata ce komai ba, duk sai ta basu dariya. Daga nan ta umarci Baba Larai da raka ni ɗakin mu in ci abinci in huta. To, masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni ma Hibba nake cewa mu wuni lafiya.